Kiwoce. Shirin namu na yau zai ci gaba da kawo wa mai sauraro cututtukan da ke yawan hallaka kaji da yadda makiyayi zai gane alamominsu da ma yadda zai magance su. Daga bisani abokin aiki na Aminu Balarabe zai hikayo mana tsarabar yau a cikin filin rahotanni daga duniyar kiwace-kiwace. Sai ku kasance tare da mu domin jin cikakken shirin. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS.
Ɗan Sale baban Sale zaki, na koma gona, sarki baban Musa. Na ko kaɗa mana tambarana, yanzu gaban rago ya faɗi, ya ji ana faɗin a koma gona, magaji kurmin giwa. Rika an gwaji kan gero, na
Sanin kowa ne da cewa burin kowane makiyayi shine ya samu riba mai yawa. Amma riba ba ta samuwa idan cututtuka suka yi wa kajin kanta. In ba a manta ba, a cikin shirin kiwace-kiwacen da ya gabata, mun saurari kwararren nan da aka sani a sashen nazarin kiwon dabbobi da kula da lafiyar dabbobin na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Yunusa Yakubu Safe, ya yi wa mai sauraro bayani dalla-dalla game da wasu daga cikin cututtukan nan da ke yawan addabar kaji da yadda makiyayi zai gane su da ma yadda zai magance su. To yau ma gani tare da wannan kwararre, wato Malam Yunusa Yakubu Sakwe, domin ci gaba da zayyano waɗannan cututtuka.
Akwai egg drop syndrome, cuta mai suna ragen saka kwai. Na fassara shi da Hausa da kyau, egg drop syndrome.
Wato kaza za ta rage saka.
Zai gan kana da kaji sun fara saka kwai, kana jin daɗi, sai su daina.
Su daina ko?
Za su rage, kamar in kana kwashe kamar 200, 300, sai kana kwashe 50. To ka ga Akwai matsala.
akwai matsala. Gaskiya.
To shi ma cuta ne. Shi ma cuta ne. To wannan cutan yana da kyau a magance shi nan da nan idan ya haku. Abun da ka kawo wannan cutan, akwai wani yanayin virus ana ce adenovirus.
Kwayar cuta.
Kwayan cutan adenovirus shi ka kawo wannan cutan. To yanda za ka ga alamomin da makiyayi zai lura idan kajinsu sun rage saka kwai shine lura da wannan alamomin. Na farko dai, shi kwayin ko da sun saka ba zai samu ƙarfi ba, zai gan ba ƙarfi, kwayin ba ƙarfi.
Wanda suke saka.
Kwayin da suka sakawa.
Yana bara gurbi kenan.
A'a, ba balagurbi ba, ya gan ba ƙarfi dai, wato wannan marfin kwayin mai ƙarfin nan zai gan shi, in ka taba zai gan shi kamar fata mutum yana lotsewa. In ka taba shi zai gan kwayin yana lotsewa, ba ƙarfi. To kuma kwai in fari ne sai gan ya canza, bai zama fari kuma ba. In kuma in suna saka kwai kamar ruwan Bournvita ne haka, ko kuma irin ruwan kasa, irin dai kala na kwai jajayen nan, to za gan idan dai ka lura cewa kwai sun canza kala,
ba yadda suka saba
ba yadda suka saba sakawa ba, to alama ce cewa wannan kajin sun kamu da wannan cutan. Kuma abun lura kuma, shi wannan marfin kwayin, wannan mai ƙarfin, Bawon kwayin bai yin ƙarfi, thin, zai Zai laushi.
Bawon kwai. laushi.
Sana kuma ban da laushi, wasu kuma za su kawo kwai ma babu magaba da sai su saka kwayin babu Bawon kwai, kamar su saka ruwa kenan, ka gan shi a gonanka.
Ba Bawon kwan.
To wannan gaskiya yana kuma shi ma yakan zo da dariya, amma kashin ba da zawo, wato kuma shi kashin da bai canza, yanda ka gan sun saba kashin haka yake, amma zai zo da zawo ne.
Wato abu dai mafi wanda ya mafi a'ala da a lura da shi game da wannan cuta, rashin saka kwai ko kuma raguwar saka kwai.
Raguwar saka kwai.
Da can suna saka 50 50 ne, a wani lokaci za ga sun rage suna saka kamar 20.
Kwarai da gaske.
15 ko?
Kwarai da gaske.
Na'am.
To, idan ka lura da wannan, hakika wannan cuta ne. Kuma idan ka daga su ba nauyi, duka zai gan kajin nauyin jikin ya lalace gaba daya. Sa'annan kuma akwai fowl pox, shi ma wani cuta ne wanda ka samun kaji. Wannan yana da magani. Wasu wurare za gan kamar jini samu, wasu sun kumburi, wasu kuma zaka gan dai wasu dai cututtuka dai a kafan kajin. Idan kuma ka duba can cikin gashi na fika-fika, in ka bude shi sama, za ka gan su cututtuka a ciki da kamar wasu wuri su yi kamar jini-jini, kamar wani abu ya soke shi, ko wani ya sa allura ko kusa haka ya soke su a kafa ko wasu wuri a jiki. To, wannan alama ce cewa hakika wannan yana da
Ana iya cewa kamar alamar cizon sauro haka?
Eh, kamar da ya nuna shi alamar cizon sauro. Ka gani sauro ya cizo ga waje idan kumburi da jini, to haka su ma ya tashi haka, ya tashi. To, idan ka ga irin wannan alamomin, wannan cutan fowl pox ne. Kuma za ka ga alamar kumburi a kafa da kai, ka gane ko? Sa'annan kuma da wuya. Wuya, idan ka duba wuya ma zai ga yayi kumburi kumburi, kuma za ka ga alamar na jini jini, kamar wani abu ya soke shi da allura ko kusa haka. To, duk wannan alama ne na wannan cutan. Idan mutum ya lura da wannan, shi ma maganin shi shine mun fada ya sayi magani kamar su sulfonamide, musamman sulfaguanazine, ya zuba cikin ruwa ya ba su su sha, insha Allah zai rage wannan cutan. Sannan kuma mun fada akwai wani cuta na biyar, coccidiosis. Abin da ka kawo coccidiosis shine protozoa parasite. Shi ma wani protozoa ne, wani ƙananan halittu ne masu haddasa wannan cutan. To, irin alamomin da yakan zo da shi, za ka gan kaji suna yin kashi da jini, bloody droppings.
Kashi haɗe da jini.
Kashi haɗe da jini. To, idan ka lura da wannan alama, to wannan cutan ne. Kuma shi ma yana da high mortality, yakan kashe kaji gwargwado. Domin idan kana kiwo kamar 50, kana iya rasa kamar cikin 50 kamar 20 ko 25. To, ka gan ba abun wasa ba ne idan makiyayi ya rasa wannan abun nan. To, amma shi ba wuya mutum ya magance shi. Yanda za ka magance shi shine wannan dusan katako da ana zuba a kasa, a dinga canza shi. Idan ana canza wannan abun, to wannan cuta maganin shi kenan, da wuya kaji su kamuwa da wannan cuta din. So wannan yana daga cikin cututtuka da mun ce za mu yi bayani tiryan tiryan a kansu. Sa'annan akwai wani cuta mai suna CRD, contagious respiratory disease. Wannan yakan wato kawo wato numfasa da karfi, contagious CRD. To, alaman da zaka gane in ka gan kaji suka yi yawan numfashin yana zo da karfi, rapid, wato da sauri kuma da karfi. To, alama ce wannan na ciwo CRD ne ka damu wannan kaji din. Kuma shi maganin shi, shi ma allura ne. Sa'annan kuma mun yi bayani akan bacillary white.
Allura da za a masu?
Allura, duk da alluran da za a ba su a can lecture da mu yi a da, mun riga mun kawo sunayensu. Amma yana da kyau mutum ya sayi Nobilis vaccine. In ya sayi Nobilis vaccine, zai magance wannan, kuma zai sa su saka kwai sosai. Ko da ma ba su da wannan cuta, idan mutum ya sayi Nobilis vaccine yana ba kajinsa, za su dinga saka kwai sosai, kuma sai ya ci riba. Ko da yana sayi abinci na kasuwa ne, akwai abin da ana ce Harbos Acre Plus, shi ma magani ne, ana sai da su. Duk wayannan ana kawo su da kasashen waje ne. Akwai Russell, duk wayannan yana magance wannan cututtuka, kuma yana sa kajin su saka kwai, musamman masu saka kwai ne, inda ba broilers ba.
To, Malam Yunusa Yakubu Safe, mun gode kwarai da gaske.
Na'am.
Ka lissafo muna wato cututtukan da ke yawan damun kaji da yadda za a gane wato alamunsu da kuma yadda za a magance su. To, sai dai abu kuma na ƙarshe, da yake lokaci ya fara hararar mu.
Na'am.
Cututtuka an kawo su, kuma an kawo magungunan za a amfani da su. To, ko kana iya bawa su makiyayan kaji da kuma sauran masu sha'awar shiga wannan kiwo na kaji, kana iya ba su shawara inda za su iya zuwa Domin sayan, kasan yadda rayuwa take yanzu. Shin ina ne kake ganin ya kamata, ya fi dacewa da makiyayi ya je ya samu waɗannan magunguna da dukkan lissafa mana daga baya?
To gaskiya, na farko dai shawara da ina ba su makiyaya masu kiwo wannan kajin, to saboda kar su saya a hannun balagurbi mutane masu damfare mutane, su saya a sa masu kamar ruwan zobo a ce magani ne. To amma abun yi shine duk wannan magungunan da na yi magana a kansu akwai su a Vom, Kaduna Vom Jos. Idan mutum ya je Kaduna Vom Jos Vet, zai same su a Jos Vet ba. A Vet na Jos mutum zai samu duk wannan magunguna ana sayarwa, kuma na ƙwarai, ba na jabu ba ne. To a banda wannan dai, wasu kamfanoni masu sai da magungunan dabbobi sukan sai da su, amma a lura kasan nan akwai masu damfarin mutane.
Malam Yunus Yakubu Safe kenan ɗauke da jerin cututtukan nan da ke yawan lahanta kaji da kuma yadda za a magance su. Da fatar makiyayan kaji da ma sauran masu sha'awar kiwon kajin sun amfana. Sai filin rahotanni daga duniyar kiwace-kiwace daga bakin Aminu Balarabe. To Aminu Balarabe, gare ka.
A cikin wannan rahoto za mu duba irin cututtukan da ɗumamar yanayi yake assasawa a cikin rayuwar dabbobi. Tabbas ɗumamar yanayi ya kawo sauyi da yawa a rayuwar ɗan adam tare da dabbobinsa ta hanyar yaɗa cututtuka masu illa ga dabbobin. Wannan matsala dai ta zama abin damuwa ainin ga ƙungiyar kula da lafiyar dabbobi ta duniya, wato World Organization for Animal Health, wanda a dalilin haka ne ya sa ta kafa wani kwamitin ƙwararru na musamman akan wannan matsala. Ɗaya daga cikin irin abubuwan da masanan ke bincike a kansa shine ko ƙwayoyin cuta wanda sukan yi sanadin kawo rashin lafiya ga dabbobi za su iya canza ƙwayayensu da suke watsa wajen yaɗa cutar ta hanyar bin dabbobi har zuwa sabon mashekari da suka canza a dalilin neman abinci da ruwan sha. Masu bincike suna so su gane wannan ne don a ɗauki matakin gaggawa na kare yaɗuwar ƙwayoyin cutar zuwa sabbin wuraren kiwo ko mashekari da makiyaya sukan canza. Babban misali da za a iya bayarwa akan cututtuka da ɗumamar yanayi yake yaɗa shine na zazzaɓin cizon sauro wanda suke haɗuwa da su a daji. Sake ɓullar wannan zazzaɓi a yankunan Afirka ta Gabas ana alakanta shi ne da yawan ruwan sama da ya ƙaru a cikin shekarun nan. Cutar wadda ta ɓulla a Kenya tun cikin shekara ta 2007 yanzu ta yaɗu a duka yankin Afirka ta Gabas, musamman a ƙasashen Sudan da Tanzania. Cutar tana yaɗuwa ne ta hanyar cizon sauro, wanda shi kuma yana wanzuwa ne inda ake yawan samun ruwan sama, musamman in aka samu irin marka-marka na ruwa wanda ke sawa ruwa ya daɗe bai janye ba ko tsotsewa a doron ƙasa. Kuma cutar takan kama shanu, tumaki, awaki har da raƙuma, kai har ma da namun daji irin su gada da barewa da sauransu. Duk dabban da ta kamu da irin wannan zazzaɓi to sai ka ga ba wuya ta mutu. Kai wannan ciwo har mutane ma yana iya kamuwa da su. To lallai shi wannan ciwo babban matsala ne ga harkar kiwon dabbobi da kuma safarar su zuwa ƙasashen waje. Hakanan kuma a irin wuraren da ɗumamar yanayi ya sa ƙasa ta yi kamfa, wato ta bushe, yan wuraren da dabbobi sukan iya samun ruwan sha su ma sukan ragu a cikin gandun daji. Wannan yakan sa kusantuwar dabbobin kiwo da kuma namun daji ya karu, musamman ma dabbobi kamar su ragon daji da shanun daji da sauransu. Kuma shi wannan shanun daji yana ɗauke da wata zazzaɓi wadda ake kira Malayan catarrhal fever a turance, wadda ita ma wata zazzaɓi ne mai kisa nan take. To kaga ta haka sai a samu karuwar yaduwan cututtuka a cikin dabbobinmu na gida. Don haka a nan makiyaya sai mu ce a yi hatara kuma a rinka sa ido sosai, a kuma kai rahoton duk wani alamun cutar dabbobi da aka gani ga asibitin dabbobi ko ma'aikatar gona mafi kusa. Ƙarshen shi wannan rahoto kenan wanda ni Aminu Balarabe na samo muku daga mujallar SPO ta ƙungiyar manoma ta CTA wadda ke da headquarter a ƙasar Holland.
To mun gode Aminu Balarabe, sai kuma lokaci na gaba. To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta, ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS. Akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria, lambar tarho 08035066982. Sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.